Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A yau zan yi cikakken bayani akan basics na Fraction.ai. Na farko dai, dukkan wani bayani da kuke buƙata ku sani akan Fraction AI zan ajiye shi a cikin description da ke wannan bidiyon saboda abu ne mai tsayi sosai da sosai. Sannan magana ta link, wanda suke kan WhatsApp, zan ajiye link a tare da wannan bidiyon, sannan kuma zan ajiye link na YouTube channel ga wanda zai je description domin ya samu ƙarin bayani. Hakan nan Facebook shi ma zan ajiye link na Fraction.ai, sannan zan ajiye link na YouTube channel. Ka je ka bi ka shiga description domin ka karanta ka san menene ake ciki. To abin da za ka yi in kai copy link ɗin, za ka ɗauko ne ka zo cikin Bitget Wallet, MetaMask, Trust Wallet ko kuma dukkan wata wallet da ke kan wayanka wacce take supporting na EVM. To wannan shine Bitget Wallet, right? So bayan ka shigo kowace irin wallet na either Bitget, MetaMask ko ma wacce kala ne, sai ka zo ka yi hitting discover, wato the app kenan za ku gani akan wasu wallet ɗin. Sai ka zo nan ɗin sai ka yi pasted link ɗin da zan ajiye a tare da wannan bidiyo, wato shi link na Fraction.ai. To abin da zai baka dama, zai baka options ne ya kai guda huɗu. Za ka yi sign up da Twitter, Google ko kuma wallet. To kawai abin da za ka yi, ka danna continue with wallet, kawai zai amfani da wannan wallet, zai baka dama ka yi connecting da wallet ta cikin wallet naka. So right here, wannan shine dashboard. Kun ga a nan ɗin nan sama shine zai baka sign in ko sign off a nan ɗin. To a nan za ka danna kai login. To in ka zo ga wannan buttons ɗin, bari mu magana tunda muna magana ne akan basics, abubuwan da ya kamata ku sani. Ko duba babban abubuwa masu amfani, akwai nan sessions. To session yana reading yanayin aikin da kai a baya, wato yanayin engagement na mutane wanda suke, wato wanda suke kan leaderboard kenan. Kai kuma abin da kake buƙata wannan da is just for you to forecast. Gashi nan wannan live ne, in kai watching akwai yanayin reward pool da za ana claiming. To amma ba a nan ne babban abun ba. In ka zo wannan fractals da ke nan gefen shi, wannan fractals, to a nan ne za ka ga yawan point ɗin da kake earning. To ni yanzu na fara. Na farko dai ga daily earnings a nan, nan zai nuna maka shi. Sannan nan zai nuna ma total earnings, nan kuma zai nuna ma kai na number nawa ne. Gashi ni ina na 91,000 ma saboda mun fara da abun ba. Sannan nan share with friends zai baka dama kai copy link naka sai kai sharing da abokanka. To a nan kuma shine zai baka yanayin point da abokanka suka samu. Gashi nan zai baka impression na abubuwan da aka samu. In ka zo nan pubs ma, a nan shi ma yawan point ɗin zai na baka. Gashi kamar na yi posting guda ɗaya, kun ga da ya sa 0.01. So right here, kafin nan menene ya kamata ka yi? In ka zo nan a gun pubs nan, ga nan inda aka sa nan akwai ga continue with X ko kuma connect Twitter account, right? Sai kana dannawa sai ka yi login Twitter account naka kan wallet da kake amfani da ita. Kana dannawa nan yin normal disconnect. To wannan na nufin cewa Twitter account naka ya yi connecting successful. To sai abubuwa guda uku bayan wannan da ake buƙata ka yi. Na farko za ka yi following Fraction AI, sai kuma wannan account ɗin shi ma za ka yi following nasa akan Twitter. Bayan ka dawo a nan ɗin akwai alamar refresh, sai ka yi hitting nasa. Yana nuna maka good nan, to shi kenan, you are good to go. Sannan kuma za ka danna add fry, wannan fry ɗin to your profile. Kana danna automatic zai ma copy nashi. In ya copy nashi kuma, bayan ya yi copy, kana dannawa zai kai ka profile. Sai ka je profile naka sai ka yi editing ka sa shi. Kana yin editing shi ma akwai nan alamar refresh, kun gani ya kai mu, sai ka zo ka yi refreshing. Bari in ya kai mu in gwada muku yadda za ku yi. Bayan kun yi copy nashi, tunda kun yi copy, assuming ka yi copy, kun ga nan gaban name nan wannan, sai ka yi pasting. Kun ga na yi pasting nashi already, sai ka yi hitting save, shi kenan, you are good to go. Daga nan sai ka dawo back ka ci gaba da yin abin da ya kamata. Bari mu hitting back mu dawo baya. Right? So yawwa, gashi nan mun dawo dashboard na Fraction AI, gashi nan Pubs, right? So right here, kamar yadda na faɗa muku, akwai nan refresh, sai ku yi. Sai kuma nan za ku yi join the Fraction AI community. Wannan ma na da matuƙar amfani aka. Amma kafin nan bari ne muku magana akan leaderboard. Leaderboard shine wanda ya fara da kan first position har zuwa kamar daga 1 to 100 suke. Gashi nan weekly, ga nan all time. In kana so ka ga su waye a sama, za ka gansu. In kana buƙatar ka yi following nasu ko something like that, you are good to go. So in ka dawo gun pubs nan, abin da ake buƙata shine ta ya ake earning wannan point ɗin da pubs da wannan fractals ɗin, shine abin da kuke buƙata ku sani. To abin da ake kawai ya kace ana buƙata ne, za ka yi posting a Twitter, za ka yi like, za ka yi repost, sannan za ka yi quote, sai kuma comment.
To, waɗannan abubuwa guda huɗu ta su ne kawai ake earning wannan point ɗin, wanda a ƙarshe, kafin ƙarshen shekarar nan, za a yi listing nashi kuma zai shiga kasuwa, za a samu maƙudan kuɗaɗe. To, wace hanya ne ya kamata ku bi domin ku yi interaction? To, in kuka shiga a nan ɗinnan, in kuka dawo gun apps a nan ɗinnan, ina nuna muku ne yadda abin zai sauƙi ko da ba ku da wani. To, a nan ɗinnan gun join the Fraction AI community. So right here abin da za ka yi shine za su baka dama ka yi joining community nasu. To, wannan community ɗinnan ba abin da ake, ga top, ga latest, ga media, ga about. To, wannan shine abin da za ka damu da shi, latest nan. In kuka duba za ku ga to posting ne mutane suke. To, ko da baka da yawan followers, in dai kana yawan posting a nan za ku ga like, comment, kun ga kusan kowa sai an mishi. Wanda kuma in a dashboard naka ne, in dai baka da wasu followers wanda ya kai ya kawo, ba lallai ka samu wannan engagement ba. Ta yaya ake posting a nan? Wannan gashi nan alamar logo na posting, shi za ka danna. To, kana danna, what is happening? To, wannan abin da ya sa in ce muku za mu yi amfani da Word Protocol, mu yi amfani da shi wajen nuna muku yadda ake posting automatic, right? So in ka zo cikin browser, zan ajiye link shi ma na wadin.org. In ka zo cikin browser zai baka dama sai ka yi sign up with Google account, right? To, shi wannan abin nasa amfanin shi shine artificial intelligence ne. Zai baka dama ka yi creating Twitter post ba tare da wani ɓata lokaci ba. So right here akwai AI chat, agent hub, and da kuma wallet. To, menene mai amfani? A nan ɗin kuka nan da invite friends ne, in kana so friends naka su joining. Sannan kuma ask me anything, a duk ranar da kai tambaya akan robot ɗin nan, ko in ce artificial intelligence, ya baka amsa, za su baka point wanda at the end of the day za su yi converting point ɗin nan zuwa what wanda za su yi listing, sannan su baka airdrop. Kafin nan, in ba ku manta ba, a baya a YouTube channel nawa na yi bidiyo akan yadda ake Kaito yapping. To, shi wannan word yana kan Kaito website. Sai ku je ku kalli wancan bidiyo akan yadda ake yin Kaito yapping, sai ku zo ku ci gaba da to kuna da kun jefi tsuntsu guda uku da dutse ɗaya. Menene sa? Na farko, wannan word ɗin za ka yi amfani da shi website ɗin kana creating Twitter post domin ka samu airdrop na fraction.ai. Sannan shi kansa application ɗin akwai airdrop reward. Sannan kuma a fannin Kaito yapping su ma akwai wani contribution da za su bayar na airdrop reward a dalilin kana engaging a kansa a Twitter. To, ya ne ake? Za ka danna ask me anything, za ka danna duk abin da ka dama, make a brief unique Twitter post about, sai ka sa project ɗin da kake so. In what ne, sai ka danna alaman dala, sai ka danna word misali. To, wannan kar ka na yi a community na su waɗannan, a community na fraction.ai kar ka yi wannan, sai dai a feedback a wannan dashboard naka na Twitter, right? Sai ka ce make a brief unique Twitter post about, sai ka sa fraction, za ka sa full spelling fractionai.xyz, right? Ku riƙe spelling da kyau, fractionai.xyz, sai ka hitting nan. To, kana hitting nan, automatic zai ba dama. Kun ga nan ɗin nan zai ma creating Twitter post. Bari mu je ƙasa, bari mu je ƙasa, right? In kuka zo nan, kun ga nan yana searching, alright? To, a nan ɗinnan shine zai baku. Bari ya gama searching, zai ɗan ɗauki lokaci kafin ya gama refreshing, right? To, yana baku, sai ku yi copy na shi, sai ku koma wannan feedback naka community, sai ka je ka paste na shi. In ka koma, sai kuma maganar earn, bari mu ƙarasa magana akan nan. Sai maganar earn a nan kuma akwai swapping future. To, amma kafin nan ya ma amfani wajen swapping nan, dole kana buƙata za ka yi depositing wani amount na SOL. To, ya za ka yi? Akwai deposit, akwai top up. Za ka yi funding Solana ko na $5 ne a nan ɗin. To, duk swapping da kai akwai yanayin reward da suke bayarwa akan wannan app ɗin, wanda at the end za a baka what airdrop da rana. To, in ka dawo end session kamar yadda na faɗa muku, bari ya dawo, bari ya gama ba mu amsa, sai ya dawo end session. So right here in ka danna end session, gashi nan. To, ga nan abin da kun ga wannan point ɗin shine abin da suke bayarwa. Gashi ne gaba ɗaya ma guda 50 ne da ni. Sannan level level ne, ga crypto curious level daga na ɗaya har zuwa na ƙarshe. It depends on point ɗin da kake da shi. To, ga complete task and earn from your coin, gashi nan. Nan gashi token swap, swap your tokens via chat. Me wannan yake nufi? Kun ga wannan AI chat ɗin, in ka ga dama, in kana da Solana, za ka je ka yi searching wani coin wanda kake ga zai bada riba, sai ka danna swap SOL to wannan coin ɗin da kake so a nan AI chat, za su baka point guda 100 duk rana. Nan kuma za ka yi so in kai swapping sau biyar, za su ƙara ma point 500 a rana. Sannan kuma duk wanda kai inviting za su baka point guda 50.
Sai in kai scrolling da nan, akwai guda 10 a daily da zaka na yi. A nan akwai agentics ne, ga sunan game ne da yawa. Duk wanda kai playing normal ne, za su baka point guda 10 a rana. So right here, in ku duba ga nan leaderboard wanda suka fi kowa point a nan a duniya, right? To kamar yadda kun ga nan ɗin, gashi ma har ya gama na creating. Abin da zaka iya sai a brief Twitter post about Fraction AI.xyz. Kun gane? To daga nan ɗinnan za ka yi copy. In kai copy na shi, kuna buƙatan ku sayi premium ga wanda ba su da premium. Saboda wannan post ɗin duk da hakan ya yawa, sai kun rage wani abu. Za ku iya in kuka yi copy na shi gaba ɗaya, sai ku ɗan yanke wani abu daga ciki. Let's say, bari mu ga menene ya kamata mu. Za ka yi copy iya nan. In kai copy iya nan, in ka ga dama wannan key features za ka tsallake. Sai wannan hashtag na Fraction AI, sai ka copy na shi. Let's say for example, kun ga na yi copy na shi. Sai mu koma cikin Bitget Wallet, right? In ka zo cikin Bitget Wallet, a nan nan kamar na manta ban faɗa muku, kun ga nan ake adding photo. Wannan AI ɗin, in ka ce maka zane, zaka iya ce masa "Draw a man spraying dollars." Duk abin da kake so zai ma zanen hoto. Za ka yi long press, sai ka je kai saving nasa. To a nan ɗinnan in ka zo, za ka yi pasting. A nan ɗin za ka yi pasting wannan link da ka zo ka yi copy, wato wanda shi wannan Wadin AI ya ma creating. To a nan ɗin za ka danna add, sai ka sa Fraction. Ko da bai fito ba, automatic kaga Fraction za su baka dama ka yi tagging nasu. Gashi nan Fraction AI, sai ka danna shi. Kana dannawa shi kenan. In ka dama sai ka yi hitting post, right? To in kai posting a community, shi amfanin shi da Fraction AI community, bari in nuna muku yadda yake akan Twitter account. Saboda in kun dawo baya, ko da a Twitter bayan ka gama misali register, zaka iya rabuwa da Bitget Wallet, right? To in ka dawo, wannan shine dashboard naka na Twitter. In ka dawo, ga nan home, ga nan komai. To a nan saman nan ga for you, ga follow, sai ka danna the Fraction AI community. So right here, abin da zaka danna post, zaka na kallon the most recent, right? To the more you refresh, the more zaka gane post. Kun ga wannan shine post ɗin da yanzu ne, amma za ku ga misali wannan 34 seconds, za ku ga yanzu dare ne, inda a ce da safe ne kai, za ku ga post naku yana buƙatar interaction. Sannan kuma ga wanda za mu yi farming akan WhatsApp, wanda suke Arewa Online Farmers, right? Abin da kuke buƙata shine bayan kun yi posting a wannan The Fraction AI community, sai ku danna wannan link ɗin, sai ku zo sai ku yi copy na shi. Za ku danna copy link. To shine link ɗin da za ku yi pasting a group. Me kake buƙata ka yi? Duk link ɗin da wani ya sa, za ka bi. Na ɗaya, za ka yi masa like. Ɗaya daga cikin abubuwan za ka danna nan, ka yi repost, ka yi quote, sai kuma ka yi comment. To wannan shine abin da za ka yi kowa a kowa, kuma shine abin da kowa zai maka. Saboda wannan hanya ita ce kaɗai wacce za ka bi kana tara point. Wai kar ka ce kuma za ka yi wayo fa, ka je ka posting wai ka ajiye link naka ana ta ma interaction. Point naka zai zama kaɗan. Wanda bayan an mishi zai zo ya like, ya yi comment, ya yi repost, sai ya yi goman ka samun airdrop allocation. To wannan a taƙaice shine da ake farming airdrop na Fraction.ai da kuma Wadin Protocol. Sannan zan ajiye har link ne da ake kai to domin ku tafi da Wadin ma yadda ya kamata. Sai dai in ce Allah ya ba mu nasara. Ga wanda suke kan YouTube, in baka yi subscribe ba, ka dage kamar subscribing, domin wannan zai baka dama kana receiving alert a duk lokacin da muka ɗora bidiyo. Sannan kuma na san insha Allah za ka amfana ba kaɗan ba. Sai dai in ce Allah ya ba mu nasara.